Kuma na zo da shirin haka. Kuma domin malaman sun taɓo ni nan, sun sake taɓo ni nan. Sai na ga sun kala min akan abin da zan faɗa. Maganar gaskiya, to amma ban sani ba, gaisuwa aka ce faɗi.
A bismillah, continue, continue, continue.
Jama'a, an yarda?
An yadda, an yadda.
To na gode. Maganar gaskiya, an yi magana a kan magana salahi bayanan nasu na suka ce a magana na riƙe wannan. To a nan ne kuke ruɗa. Maganar gaskiya, har ƙara an kai, ba a ƙasar nan ba, har a waje. Amma ni ne na tashi na tafi, na je ni kuma na karanta abubuwan da ake a ciki. Allah ya taimake ni a babbar waya an tuturo min wasu abubuwa daga watan fina. Sai na ce ga abin da ake, in ba ku san abin da ake ba ma, bari in fassara muku. Menene ya fi zama lafiya tsakanin da Allah? Yanzu in na ce wa malam, in ka je ka sami Malam Abdul Jabbar ka ce Pastor Emmanuel yana ne yana gaishe ka, ya san ya san ya san ba addinin ba ne. Amma da na ce kuna ruɗa mu da can da can, in mun ga ku har mamaki kuke ba mu. In ce yanzu ku zo ku hau mun bari ku yi magana akan annabi, ku yi magana akan annabi. Amma in mun je mu kuma mun binciki littafin ku, duk wani littafi da ka sani, in ba muna da shi a labirari ba, yana nan a laptop. Ka san wannan? Eh, kuma bincike muke. Na ce to amma in na dubi abin da ake magana, sai kaga kuma su musulman daban, karatun daban, musamman akan annabi. Ba a cikin Bible ɗina ba ne, a cikin littattafai. Amma kafin zo in ce wanda ya fara warwarewa muke bi, ake turo min wa'azuzzukansa muke bi dalla dalla, pastor sama da 200 ko 2000 yanzu sun san magana Abdul Jabbar. Ya ga muku gaskiya. In kun tuttura musu kuma za su gani, za su ji wannan magana. Sannan yanzu na taho, sai ka ce wanda ya taho bakin kura. Ana waya ta ko ina kaza kaza, nake to Sarkin Gombe yana wurin. In za a kashe mu, a kashe mutane. Kowa hankalinsa ya kwanta. To wannan ukun ne kawai zan ɗan yi magana a ajiye. Na farko da nace kuna ruɗa, saboda Allah jama'a, a gama bawa tsarki akan annabi, ni in na koma can ƙasa sai na ga ai shi ne ba kuka ce ya ɗauki mutanensa ko almajiransa ko sahabbansa ya je ya bai wa Kirista ajiya. Da ya sa bai bai wa Larabawa ba? Sannan wayannan da suka je suka zauna a can, suka zauna suka ci wannan zaman hijira, in ma wata ɗaya suka yi, sun je da abinci ne?
Na.
Me yasa ba su ce ba za mu ci abincin arna ba? Eh, ya kamata a ce abincin arna ne ba za mu ci ba. Wannan kenan. Har ta kai mu an ce mu dawo kuma ku ba mu mutane ƴaƴanmu sun kangare mana ne, yanzu za mu je, suka ce gara mu sa rigar bayi akan mu koma, ba za mu koma gurin su ba. Amana ce sai wannan. To wanda aka wannan gasar riƙon amana da ba da amana da gasar riƙon amana, waye cinye wannan kyau? Wannan ke jama'a, ko an gama duk abubuwa, an mun je mun ga tarihin annabin nan, mun karanta, mun karanta, mun karanta, sai mu dawo kuma sai mu ku ce wai shine yake fitsari a tsaye. Ko ni fa ku za ka
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar.
Bari ga muku gaskiya.
Allahu akbar.
Duk wanda ka gan shi yana fitsari a tsaye, ka ce masa arni ne, bai sa abin da yake yi.
Gaskiya ne.
Ku san wannan. Na farko shine ku sani, ni a inda nake in charge, Da ke isa ki zo min da suke ya ci ba za ki koma gidan ubanki.
Gaskiya ne.
Dan babu wannan a Bible. Bible cewa yi Allah ya tsinewa namijin da ya yi shiga irin ta mata, haka kuma ya tsinewa matar da ta shiga irin na maza. Wa ke sa wando ya zangale su?
Namiji.
Yau mata ne suke yi, in an gansu an ga matan arna, ku ce musu arna na yarda.
Gaskiya ne.
Ba kirista ba ne. Kin je kin ɗauko gashin doki kin saka, zagin Allah ne. Allah ce yayi kyakkyawa yayi ki, ya kalla ya ce yayi kyau. Kin ɗauko gashin kan doki na ƴan kwanti kin zo kin saka a kanki. Gidan da Allah ya miki kin ce ba mai kyau ba ce. Saboda ka fara kona gidanka kafin gidan wani.
Gaskiya ne.
Kun ji wannan ko? To tsinannu ne a cikin Bible.
Gaskiya ne.
Wannan kenan. In muka to da muka dawo da sai ka muka ga a'a, wai wannan annabin ne fa wai ake cewa kuma ya zo masallaci da busasshen mani a riga.
Inna lillahi.
Ba bayan nan.
Hadisi ne. Na ƙarya.
Wai wannan shine aka ce yana manufa. Wannan annabin ne ga abubuwa ne kawai burjik ba daɗi.
Babu daɗi ba. Mahaukaci ya cika shi.
An je wani kililin maganar kililin dibino wani abin dariya mana ma. Kun san maganar. Na ce muku da ma bincike ba muke yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ko kaga ka wuce in na tare ka cikin addinin naka da karka kwaci kanka. Shi ne kuma aka dawo ana ce masa ya yi aure babu sadaki, ya kamo ya saka a ɗakin.
Inna lillahi.
Kai, kai,
Hai.
kai.
Hai.
Na ga wani guri na ce aka dawo na ga wani nawo hadisi aka ce wai kowanne ɗan adam sai shaitan ya soke shi ta gefe. Kun san wannan magana ko?
Ƙwarai kuwa.
To ba ni na faɗa ba, tunda kun san wannan maganar ku duba.
Ƙwarai kuwa.
Ba fa a baya kun ba. A wai sai aka ce ba wanda ya tsira da sukan shaitan sai wane? Sai Isa ɗan Maryam. A? To ba ni ba mu muka. Amma dai tsakani da Allah yanzu an kwararo abu. Malam ya yi magana, liman ya yi magana. Amma in ka koma wancan binciken sai ka ga wani abubuwa daban. Tunda duk kun san irin wa'annan tunda na faɗo yana ai kun san duk mun san wannan karukutan gayyar tsiya.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya kawo mana abin jafa. Maganar gaskiya rabaran ne ya fara tura mai ce ga wani malami daga Kano wanda sun tsane shi. An saurari ka. Sai na ce ne ya ce a abin da yawa kwalla guda ne.
Bai ka
Suna abin da yake sunan sa Jan Kulfara.
A kan kuwa tabbi.
Na saka ɗaya bayan ɗaya kaf sai da suka ƙare ba rana ɗaya ba. In ci in maimaita. Na ce dole a jarabce shi, Allah yana jarabtar mutum da mutum.
Haka.
Allah yana jarabtar mutum da mutum, iya ƙarfin annabi Musa, iya imanin annabi Musa ka iya Fir'auna.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Wannan ba abin da nake faɗi ɗan kyas ne da aka faɗa. Yana nan yana tsuruwa har Lakwaja, har Port Harcourt, har akwai ƙasashen nan da ka sani balle nan jihar Kano da Gombe duk fastocin nan suna kunshe da wannan abin barin za mu.
Gaskiya ne.
Sadauki ikon Allah.
Yau shi yasa na ce to kuna rubuta sai mu rasa to waye wannan annabi.
Gaskiya ne.
Tsakani da Allah. Wannan in ka zo ka gama iya bincikenka kuma in ka ce domin sun tume mu a waje me yasa muke haɗuwa, na ce to in musulmin ƙasar ku ba su san wannan ba, mu na ƙasar mu sun yarda cewa annabi Isa ne da jikan annabi za su dawo.
Ƙwarai kuwa.
Mutanen musulmai, shugaban musulmi ne da shugaban kirista za su dawo ƙasar su gyara.
Insha Allah. Gaskiya
Dan an share musu hanya da biyu.
Gaskiya ne.
Eh? Wannan wai a tafi a fahimtar kowa. Dan an samu fahimtar juna yanzu to ai mun share musu, ana nuna muku masu zuwan su kusa.
Gaskiya ne.
Haka ne? Ku taimake mu da haɗin kai.
Ba mu ga wanda zai zo yana kwanta wa Kirista kamar liman ya zo sai Abdul Jabbar. Amma abin mamaki, na san akwai aiki, bari tona muku asiri. Mutanenmu na Isra'ila.
Kawai malam, je ka.
Dan sau da yawa ba ku iya bambancewa a nan ne, ba ku yi mana adalci, ko dai in ma rashin sani ko ganganci. Ba fa kowanne bai Yahudi ne ɗan iska ba. Bari in gaya muku gaskiya. Tsinannin ciki su ne suke mulkin ƙasar. Su ne kuma annoba a cikin al'umma. Daidai da Lebanon nan in ka je, za ka ga musulmi ne da Kirista suke haɗa ƙarfi da ƙarfe suke yakar Isra'ila. Bari in gaya muku, akwai wanda ake cewa Yahudu, Yahudu ma sunansa ɗan Sahayoniya. Shi ba shi ma da addini kwata-kwata. In ta kamar kama ka ce Kirista ne, to shi bai yarda ma Annabi Isan ya zo ba ma balle. Sun ɗauki Attaura ta Annabi Musa sun riƙe. Ina magana ne akan ko dai rashin sani ko ganganci kuke mana irin wannan abu. Sannan shi ba Yahudin nan, bayan bai yarda Annabi Isa ya zo ba, to shi kuma bai yarda ma akwai Allah ba. Labari ne aka bayar, amma wajen tacewa, yanda ake tacewa mu ma ka ɗauka haka nan muke tacewa. In ka zo Gombe, Hausa ce ba su iya. Ni ma dan asali na ba ma guje ne. Nake da suna Mr. Emmanuel. Shi a gurinsa, a gurin Yahudu, sai da aka dame shi da addini sannan ya yarda. To shi kenan mun ji akwai Allah ɗin, tunda duniya ta dame shi ba za a tafi ba sai da addini, sai da sanin Allah. To shi kenan akwai Allah. To amma ba ko a lahirar ma mu ɗaya ne.
Bari ya cika ko minti 15 da Allah.
Aka dame shi, aka dame shi, aka ce to fa akwai wuta, akwai aljanna, sai ya ce aha, ko da ma mun a cikin wutar, ko da ma Allah ya kona mu, to irin ɗan kona wannan ce kamar ba ne wa ɗansa kula.
Dan rige min.
Kuma in mun shiga wutar ma ba za mu daɗe ba, na ƴan wani kwanaki ne kalilan. Wannan maganar tana nan a Bible, ba kar ka ce a Qur'anin ka ne akwai. To wannan ma akwai wannan. Mu kuma abin da muka sani, matuƙar kai ba Kirista ba ne, to ba Yahudanci ba ko mene ne kai, kuma su ne annobar duniya. Ba zan gaya muku. Yahudi na shi ba bai yarda ya haɗa jinsi da kai ba. In kai babanka Balarabe ne ko wani yare, to kai ba Yahuda ba ne, zai iya kashe. Yahudi a kan ya auri wani jinsi da ba shi ba, gare auri uwar.